Alaikum warahmatullah ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barka da shigowa Digital Hustle Hausa YouTube channel. So a wannan bidiyon zan yi magana akan update guda biyu. Zan yi magana akan Paws airdrop, sannan zan yi magana akan Time Farm. A ɓangaren Paws, akwai hoto da yake yawo, picture, yana nuna cewa za a yi claiming ɗin Paws a 27 of February. Shin gaskiya ne ko ƙarya ne? A cikin bidiyon nan za mu tabbatar. Sannan zan yi magana dangane da task da suka kawo, wadda mutane yawanci ba su iya cin wannan task ɗin ba. Sa'annan kuma zan yi update dangane da Time Farm, wanda shi ma yana da mahimmanci kowa ya san da wannan. So yadda za ka yi shine za ka shigo cikin Chrome browser, za ka rubuta paws.community. Idan ka rubuta, sai kai login. Kamar yadda kake gani, nan shine official Paws community, wanda duk wani information sahihi a nan suke ɗaurawa. Za ka taɓa nan gurin, wurin mai layi guda uku uku a nan sama. Idan ka taɓa, za ka ga shi nan option notification. Ok, a sama ga homepage, ga dashboard, ga claim, ga free market. So he mu taɓa gurin claim ɗin nan. So bacin mun taɓa claims, so ga nan dai interface ɗin yadda yake, sun ce check eligibility, kamar dai yadda yake a da. Ok, kamar yadda da muka sani. So a nan dai babu wani guri da suka sa claim on 27 of February. Ok, haka zalika idan mun shigo gurin pre-market ɗin nan, za mu ga cewa gashi nan dai kamar dai yadda yake a da. So babu wani canji a nan. So wancan hoto da yake yawo cewa za a yi claiming ɗin Paws a 27 of February, so gaskiya ba gaskiya ba ne. Ok, so kawai shaci faɗi ne na waɗansu mutane. So sa'an nan dangane da new task waɗanda aka kawo kwanakin baya, wadda da yawancin mutane ba su san ya ake cin wannan task ɗin ba. In ka shigo cikin Paws, za ka zo gurin earn section kamar yadda muka saba, za ka zo gurin partners ɗin nan. Idan ka taɓa shi, so wannan na farkon yawanci mun san ya ake yin shi. So wannan na biyun na ƙasan nan, wannan in ka shigo, so kawai za ka taɓa kan shi ne. Idan ka taɓa kan shi, ok, zai buɗe maka. Ok, in ya buɗe, za ka ga akwai gurin ya rabu gida biyu. Ok, interface ɗin ya rabu guda biyu. Nan gurin shine bot, nan gurin kuma shine mai cash out. So in ka shigo a nan ƙasa, za ka ga sun sa something collect. So nan ɗin za ka taɓa. Idan ka taɓa, ok, ka dawo, za ka ga ya ɗan yi pending. So in ka dawo, zai baka dama a kai claiming. So ba wani wahala a ciki. Sa'an nan a magana kuma dangane da Time Farm. So in kuka shigo cikin community, ok, Time Farm news. So kamar yadda kuke gani, gashi nan suna da adadin subscribers mutum miliyan 10. Ok, sama da miliyan 10. A wannan posting ɗin da suka yi a 12 February, ok, cikin wannan thumbnail ɗin suna cewa "Time Farm tips and tricks". Ok, so a nan ƙasa kuma sun yi rubutu suna cewa "Don't forget to unstake your seconds." So suna cewa kada ka manta ka yi unstaking ɗin second, wanda seconds ɗin nan shine tokens ɗin, ko in ce coins da suke ƙoƙarin suke bamu. Ok, wadda shine za a zo a yi airdrop ɗin shi. So sa'an nan sun ce "Your stake second won't unstake itself." So wannan staking ɗin da maybe ka je ka yi staking, so na second, shi bare unstaking da kanshi ba. Ok, suka ce "Once your staking period end." Ok, lokacin da staking ɗin ka da ka yi, maybe ka yi kwana 3 ne, maybe kwana 15 ko ma fiye da haka. So idan lokacin ya ƙare, manually release your fund. So ka je ka taɓa ka yi claiming, ka yi releasing, ok, ka kwashe kuɗaɗenka. Ok, suka ce "Got multiple stake." Idan ma kana da multiple stake, maybe ka yi staking ba ɗaya ba, guda biyu ko uku ko ma dai nawa ne, suka ce check them all, ka tabbatar da ka yi checking, ka yi claiming ɗinsu, because, okay, lost time is lost reward. So idan ka rasa wannan lokaci baka samu ka je ka yi unstaking ko in ce ka yi claiming ba, so za ka iya rasa reward ɗinka. Suka ce stay on top of it and keep your earning moving. So wannan update ɗin kenan. Mu shiga cikin Time Farm ɗin in nuna muku, ƙara nuna muku yadda abun yake.
So ga nan Time Farm nan. Idan muka shigo cikin mini application na Time Farm, ok, yana loading. Ok, muka yi claiming. Ok, so a nan abin da za mu yi, za mu zo nan gurin, ok, inda muke staking ɗin na wurin earn section ɗin nan. Idan muka shigo, za mu shiga wani wurin nan na farko, staking. Ok, so kamar yadda kuke gani, ni already na yi staking multiple stake, ok, har guda uku daban-daban. Na yi staking ɗin a seconds, ok, waya miliyan 74, gashi nan, wannan miliyan 5, wannan miliyan 7 da wani abu. So kun gani, wannan option na biyun nan da na yi na miliyan 5 already na kwana 3 ne, wanda kuma ya ƙare. Ok, ga kuma adadi na reward da suka bani, sun ban 0.5% na bisa wannan kuɗi miliyan 5,749 nan da na sa. Ok, ga adadin nan shine ƙwaya 28,747. So zan yi claiming. Ok, so idan na yi claiming, already wanda na yi claiming ɗin, za ku ga nan ya ƙaru a balance ɗina a nan, wanda da ba haka ba ne. So suna magana akan cewa a nan wurin staking ɗin ka tabbatar da cewa, ok, ka shiga ka abun nan, ka yi claiming. Ok, domin rashin claiming ɗin zai sa ka rasa abinka, zai sa ka rasa seconds ɗin. Ok, domin suna ta shirye-shirye su ma su za su yi listing. So shine dai. So da fatan wannan bidiyon ya ilmantar ya kuma faɗakar. So nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Idan bidiyon ya burge ka, ka danna mun like, sannan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update dangane da crypto airdrop, za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.